A'a, assalamu alaikum. Ai. Ai, wani mai ciki ni zaki tsokana sai yanzu kika fito kenan. Mami, ina kwana?
Lafiya.
Da ƙarfin jiki.
Da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi to. Ba wani irin ki yanzu. Na'am.
Ina ɗana yake?
Sanda fitowa, Hajiya.
Yawwa sannu. Yawwa sannu.
Eh, mami, da yake ba ɗaki na yake ba yau, yana ɗakin Zainab.
Magana nake yi, kin zauna kina kallo na kamar wata dondi. Ko ban da damar da zan ga ɗana ne?
Yana wanka na fito a daga ɗakin, amma yanzu bari in je in duba idan ya gama.
Je ki kira shi to.
To ga wasu kuma su.
To sai ku shiga tare da sannu. Ya mutu?
Momi, wa ya ɓata miki rai ne na gaba ɗaya? Afi jajen haka.
Kai dai bari kawai Adams. Wani mugun labari na samu. Wata mata wai ta sai da mansion ɗin mijinta. 200 million. Kuma ta sayar ba tare da saninsa ba, sannan ta haɗa kuɗin ta gudu.
Ta gudu?
Ta gudu.
Ina?
To wa ya sani?
Amma wannan mata ba ta da imani, Hajiya.
Wallahi.
Wani irin rashin mutunci ne. Mijinki ki sayar da gida, to shi ina ya ban mata takardun ne, yana ina duk da aka yi wannan aikin bai sani.
To shine ai. Tsabar baƙin hali da mugunta.
A wannan ba ta da imani matan nan. Zainabu. Wannan ya nake kina ta gumi ne, ko kin san matan ne?
Adams, ai Zainab ba za ta sani ba. Ba za ta san abin da ya faru ba. Matar da ta sai da gidan mijinta saboda tsabar baƙin hali da mugunta. Ai ita ina za ta sani? Ballantana kuma Amina.
To na ga tana ta gumi ne ai.
Wallahi ba ta sani ba, kuma magana ya zagaye gari. Dan Allah dan Annabi Adams, ka kwashe takardun gidan nan ka ɓoye dan kar hakan ya zo ya faru da mu. Zai iya faruwa da mu. Tunda yanzu da ka bar takardu sai a kwashe a je a siyar. A sai da gida baka sani ba kana nan.
Me yayi zafi?
Inda hali ma takardun nan a bar da su cikin gidan nan, ka kai su ofis ɗinka ka aje ko ka aje a cikin.
Zan kai ko in kai banki ba?
Gaskiya.
To in banda abinki Anti Rashida, kin zauna sai habaici kike faman yi. Idan akwai wanda aikata wannan abun a cikin gidan nan, a faɗa mana a ce gashi nan ko bai kamata a zauna ana ta ƙananan maganganu a cikin gida ba.
Manya habaice habaice, ya haƙuri mana mai aura. Magana ake da an sai da babban gida, ba magana ake na ghetto area ko kuma wani ƙaramin gida.
Ya isa, ya isa da Allah.
Ke banda abinki.
Ba a magana sai kun mai da shi tashin duniya.
Wani magana.
Kinga.
Aka ce fa in kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, kai faka faka ka yayyafa wa naka ruwa.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a, mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su, muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka.
Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya, muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya, muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah Subhanahu wataala.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku, za ku samu Dahir Curry.
Mai gari.
Allah ya karɓa.
Ko ta Alaji ce?
Ta alajin ce.
Maganin ne?
Eh.
To godiya nake.
Yauwa Alhaji.
Na'am.
Ne mafarki jiya a kanka?
Eh.
Wata mata tana bin ka, tana cewa me yasa ka ci amanar, amma kuma ka kasa bata amsa. Ƙarshe ta cewa ta yi ba za ka ga daidai ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To abu ai kin ce mafarki, kuma kin san akwai wani mawaƙi da ke cewa wai mafarki ba gaske ba, amma mafi alfanun abun a yi addu'a kenan ko?
Eh, haka ne, mafarki ba gaskiya ba ne, amma so uku kenan nake mafarki da ita, kuma in dai har zan ga fuskarta ba zan gane ta. Tana cewa ka cuce ta, tana maka Allah ya isa, har mamanta fa tana ƙara Allah ya isa a kai, ko in ce maka ta kaf gaba ɗaya danginta ma gaba ɗaya suna maka Allah ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da dai an ce mafarki ba gaske ba, ya kamata in dage in yi addu'a, kuma zan kira Malam Bukar ya min bincike akan wannan mafarkin, kuma zan sa min addu'a.
Ya kamata dai, amma dai kai ma ka yi wa kanka. Ni ma insha Allahu rabbi zan iya ƙoƙari na.
Kuma shawarar da kika bara haka ne, gaskiya ne, zan yi addu'a da kaina.
Kamar dai zai fi, because abin ya ban tsoro sosai.
To zan sa kamar yadda na faɗa ya addu'ar, idan kuma abin ya bayyana zan nemo matan nan, kuma zan yi addu'ar Allah ya bayyana min ita. Domin abu yanzu ba abin da nake so illa in cika da imani, kuma na ɗauki nauyin cewa duk wani wanda na cuta ko yake tunanin na zalunce shi wanda ni ba tare da na sani ba, na sa a nemo min shi, ina neman rafuwarsu, kuma zan biya su hakkinsu. Na gode.
Allah ya amince, Allah ya baka ikon yin haka.
Amin. Yanzu zan iya shan maganin malam? To ko za ki bani ne?
A sha dai.
Ai idan kika bani da ƙarfin murna kin bani da kuma To shi kina sha.
Kawai dai dabara kake yi, baka so ka sha. To sha.
Zainabu? Yaya? Ya kike firgita ne kamar marar gaskiya? Me ke faruwa ne ko sai ta yi tsami na ji? Eh?
Kaga ya Adams, ba ma sai ta yi tsami ba, saboda ba zan manta ba Amina ta faɗa min cewa baka son rashin gaskiya, ko menene ma gara a faɗa maka ko da kun laifi ne.
To me ya faru?
Maganar da Hajiya da Anti Rashida suke yi a kanmu ne ni da mahaifiyata. Ni ma ɗin sai daga baya na samu labarin ta siyar da gidanmu ta gudu da kuɗin. Kuma ni har yanzu bata gaya mun komai a kai ba, amma na tabbata momi na ce ta siyar da gidan.
To ai ke baki ci nanin bananin ba ta ci ki ba. Me na tashin hankali? Ai daga reaction ɗinki ana magana na san da ku suke. Ta mutanen gidan namu ba kara ne da su ba. Amma dai me na tashin hankali to?
Ya Adams, dan Allah dan Annabi ka rufa mu asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri, ka neman mu inda zan kai mahaifiyata. Wallahi in ta ci gaba da zama a cikin gidan nan akwai matsala.
Na lura da haka, ki haƙuri Zainab. Yanzu abubuwa sun min yawa. Amma ki ɗan bani lokaci kaɗan. Gidan nan yana da faɗi. Sa ta a wani ɓangaren da haɗuwa ma ba suke yi ba. Amma dai na sani dai za mu sama mata guri insha Allah. Samun gurin ne yanzu da wahala, amma za a samu insha Allah. Na yi miki alƙawari.
Thank you ya Adams.
Ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, bari in karɓo abu.
Iya Bintu? Inna lillahi. Iya Bintu tsaya. Ina Hajiya take, ina Yusra? Yusra! Dr. Kabir! Bari su zo su gani. Hajiya! Albishirinki. Na samu admission.
Kai!
Wallahi an bani kuma course ɗin da nake so.
Wani course?
International relations.
Alhamdulillah. Haka muka yi da ke?
A na taya ki murna ya albarka. Shikenan Batula ta zama tawa.
Hajiya.
Eh?
Abinda fa na bata shawarar ta zaɓa ba fa shi ta zaɓa ba.
A'a, to abin da ranta yake so ba shi za ta yi ba, kuma shi ta samu?
Baya za ki mun haka da.
A'a, ke za ki mata?
Ta zaɓi mascom kuma ya za
La. To dakta, kai yanzu ba naka kake ba, ita ba nata take ba, ku batta ta yi abin da ranta yake so.
Kina ganin ta ya kamata doctor, ita ma ya kamata ta karanta medical.
Ni dai yanzu murnar da na fi kowa yi, tunda dai Allah ya sa an samu abin da ake so, shikenan Batula ta zama tawa.
Ke dai Hajiya a ban miki Batula ko kuma yan bakin ciki a ban da na fi son course ɗin da nake so.
Shikenan.
To iya Bintu, na gode.
Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Kai ka sani.
Allah ya sa ki amfani da abin.
Allah ya sanya alkhairi.
Yan gidan sun zo.
Amma ina ji ko Aliya, ya kamata gaskiya ki je ki gaya Alhaji da Aliyu. Su ma dan taya ki murna, su sa miki albarka, magana ba ta gaskiya.
Wannan duk mai sauƙi ne.
Ilimin ki gani yan taburin kaza kin zama wata kin buɗe mai makaranta. Mu ma mu rinka higa.
Eh, kuna higa ko?
Iya Bintu, akwai
Gaskiya ne, ba matsala. Kar ki damu iya Bintu, kin ji ko za ku dinga shiga, ba matsala. Allah ya taya ki riko, kin ji.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya. Aliya.
Mu koma ɗaya ko?
Kai kai, ina ba zan iya wallahi, na gaji sosai.
Ka gaji?
Yau Ali, bari in huta.
Salamu alaikum.
Kin gajiyar da shi. A'a.
Dadi, ina wuni? Ina wuni?
Aliya.
Ya Aliyu.
Ya ake, ya gida? Sannu sannu. Ah, Kabir, ya aiki? Sannu sannu.
Abdullahi, na ciki na cewa daɗi na baby.
Ke Aliya, kina can gefe, baki san me yake faruwa ba. Ai matan Alhaji gaba ɗayansu. Ita Hajiya Laiza ta haukace. Ita kuma Hajiya Saratu ta gudu bayan ta siyar da gidan nan. Wallahi na taƙaice miki, babu wanda ya zauna da Abba ya kula da shi sai Abulle. Shine na ga ya dace kawai sai aure.
Aliya, ai wannan da kike gana kike magana kanta Abula kenan. Ita ce sabuwar matata kuma ina son ta da gaske. Love you.
Allah ya zaɓa abin da ya faru.
Amin summa amin.
Abulle, mun gode sosai. Mun gode, mun gode. Allah ya saka miki da alkhairi da kuma abin da kika yi.
You're welcome, Aliya. Ni ma na ji daɗi sosai da kika ji daɗi. Kuma in Allah ya so yadda ni da mahaifinki mutu raba. Kuma duk lokacin da kika shirya zuwa gidan nan, ki shigo babu haufi. Saboda na ji labarin wahalar da kika sha a hannun sauran mata.
Wannan gaskiya ne, wannan gidanku ne. Ki shigo kai tsaye, duk mutanen da suka zo wannan matan atin na ƙara masu gaba. Bokaye ne suka dinga mun asiri. Yanzu na samu fresh Abule. Abu baby.
To, abban mu dai ba abin da za mu ci sai dai mu ci Ubangiji Allah shiga tsakanin nagari da mu.
Amin.
Kuma abin da ya kawo mu nan shine da mun zo mu gaya muku ne. Aliya ta samu admission. International relationship.
Gaskiya na miki murna. Allah ya sanya alkhairi.
To, na gode dan uwana. Yawa, ina wannan wadda kuka taɓa zuwa da ita gidanmu kwanaki?
Kubra kenan, wallahi aiki ne sun mata yawa, kwana biyu ma ban mu haɗu ba, amma da ina da tabbacin insha Allah yau za mu haɗu da ita.
Ya kamata dai mu shiga daga ciki saboda in mun tsaya nan komai zai iya faruwa.
Dan mu samu mu shige daga ciki mu samu refreshment.
Gaskiya Aunty Momi, English ɗinki ya fara gyaruwa sosai. Wallahi Jan Maje yana ƙoƙari sosai, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Zainab. Zainab, na kaman ba kya fahimtar abubuwan abin da nake gaya miki game da kishiyanki Amina.
A'a, Amina, hakin kawo ruwan da kanki, sannu da ɗawainiya, da kin bari ma da na zo na ɗauka.
Kin ji wai ɗawainiya. Mahaifiyarki ba mahaifiyata ba ce, ba wani ɗawainiya, ayyuwa kai ne. Allah ya bata lafiya.
Na gode sosai Amina, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Kina ji? To menene ko na muskuli na? Ha! Ai na ga mutanen gidan ma ba santa suke yi ba. Saboda a gidan nan Adams ne kaɗai yake santa, amma duk babu mai santa.
Gaskiya Momi, ni ba zan iya butulcewa Amina ba. Duk ƙoƙarin da ta yi akan ɓatanki. Momi, kina cikin wannan halin ma, amma duk da haka, haba dan Allah.
Wato dai ba ki ji magana ba kenan. Ki san kishiya ba ne.
Yaro man kaza. Kayya. Aka ce yaro man kaza. Yanzu dan girman Allah Zainab, abin da mahaifiyanki take gaya miki bai kamata ki ɗauka ba, tun yaushe nake nanata maki. Kishiya ba 'yar goyo ba ce, babu wata uwar gida da take son mijinta ya aure ya kawo wata cikin gidan. Tana gaya miki ba kya yadda. Ranar da idonki zai buɗe lokacin it's too late to cry. Babu wata uwar gida da take so a kawo mata mijinta ya aure wata mata ya kawo na gida, amma kin ga nan fitattu ba ta ji, sai da gode Allah da kike gaya mata.
Ai wato tun da na zo gidan nan na lura da wani abu, yadda suke gudanar da mu'amalansu. Zainab ta ɗauki son duniya ta ɗora wa Amina kamar wata 'yar uwanta.
Wallahi abin da ke faruwa kenan. Hajiya, ko ni nan ba na son haɗin kansu saboda me? Amina ta fi Zainab wayo. Zainab yarinya ne, amma Zainab tana da taurin kai. Ko me zaki gaya wa yarinyar nan ta kiyaye akan kishiya? Ba za ta taɓa ji ba, ban san yadda Zainab ta barrake haka ba. Da tana ji amma yanzu shi ne. Na ɗauka namu ne ba ta ji, ashe hakima mahaifiyanta ba ta jin naki.
Shikenan, wannan abu mai sauƙi ne. Kawo kunnen ki in gaya miki wani abu.
Gani nan, kake zubar da ruwan ɗan tsaya. Bari mu matsa da abinci. Kai ya ga kunnen nawa nan. Ban mu kashi au.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah. Kamar yadda kuka sani, ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
To, na ga kuma an ba wa kowa, ina na Daddy?
Ai baya shan lemun kanti yanzu, sai dai wanda ni na hada da hannuna. Saboda kin san lalurar shi, ba a son ya dinga shan zaki da yawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya Abdullahi, you are a great human being. Wallahi akan matan babanku ne yadda true love is still existing. Because ta burge yadda take kula da shi wallahi. So nice abu.
Ai Dr. Kabir, idan dai har zuciyanka ɗaya ne, sannan kana zama da kowa lafiya, insha Allahu za ka samu kai ma mata wanda za ta so ka tsakani da Allah ba don komai ba. Har ku yi aure insha Allah.
Yau baka da aiki a asibiti ne, baka da patient? Ka sha juice ɗin nan mai mu tafi. Dan ka san daga nan zan biya school, zan ɗan yi wasu abubuwa kafin ranar registration. Idan kuma kai zaka min registration ɗin, shikenan.
Aliya kenan. Ai it's not a big deal. In kin ce zan in yi, zan iya zuwa ne ai ma haka. Ai ba faɗi ba ne.
Aliya, wai jikata ta fara zuwa makaranta ne?
Haba Daddy, ina Batulan ta isa sawa a makaranta, ai tana gida muka batta.
An Aliya, kina da labarin Jamilu ya auri Safiya bayan ta aihu kuwa?
Yaya Jamilu wannan past ɗina ne, don Allah kama daina tuno min da shi. Allah ya sanya alkhairi, can ta matse musu, bana ma son abin da ya shafi wannan.
Kar ki damu Aliya. Ke ma insha Allahu Rabbi za ki aure yaro wanda yake son ki ke son shi.
Kai?
Jamilu!
Dan gwari.
Barka dai.
Dan gwari, kana nan kenan?
Wallahi ina nan, Jamilu.
Ya gida to?
Lafiya lau wallahi.
Ya aiki to?
Lafiya lau to, aiki yanzu ba aiki dan gwari. Wallahi ba aiki.
Yanzu kai tun kana gidan ne ko ka tafi yanzu?
Tuntuni na bar gidan dan gwari na koma ƙauye Jamilu, ƙauye babu daɗi sai aikin gona. Shine na sake dawowa ko zan samu wani gadin.
Ai na samu labarin abin da ya faru.
Duk rashin haƙuri ne yasa daga samun labarin Alhaji yayi kare arziki ka tashi ka tafi.
Ai ni na ɗauka sun tsiyace kenan gaba ke da.
Wallahi tallahi zancen da nake ma, Alhaji yanzu komai ya dawo. Arzikinsa ya dawo sosai da sosai komai. Ni ma kunya ce ta hana ni komawa. Domin sai da Aliyu ya zo ya kamun ta yi wallahi na ga kai. Ta na ai suna da kirki wallahi Alhaji.
Yo Allah kai cona dan gwari. Yanzu Abulle tana can tana sharɓar daɗi.
Kai? Ai Abulle yanzu ta wuce matsayin wai sharɓar daɗi, baka san ta zama matar Alhaji Sale ba.
Ya?
Wallahi yanzu ita matar Alhaji Sale ce.
Abullan?
Abulle ta zama matar Alhaji Sale, ita ce take juya gidan nan komai sai abin da ta ce. Yanda dai ka ga kinkima da ta baya.
Eh. Yanzu Abulle haka ta zama?
Abulle ta zama haka. Sai abin da ta ce shi za yi.
Shikenan. Alhaji Sale mijin Hajiya Abulle.
Sai za ka ce Mrs. Alhaji Sale.
Mrs. Alhaji Sale.
Shikenan.
Hajiya Abulle. Babar Aliyu da Aliya.
A kai na daga ta wannan shayi wannan din naka sai mu wuni a nan gurin, kai ka fiye shashanci.
Inna lillahi wa To shikenan, nagode, nagode Aliyu.
Jira na ake, bara in tafi. Sai mun haɗu.
To.
Zan neme ka.
To. Ikon Allah. Ashe daman da gaske take? Take ce mun wata rana sai ta zama hajiyar gidan nan. Kuma ga shirin ta zama hajiyar gidan. Shikenan ni kuma.
Bismillah ya Allah. Mami sannu.
Yawwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Na lura duk sanda zaki sha ruwa sai kin nema wuri kin zauna. Sannan ki kurɓa ki ce alhamdulillah. Na biyu ma haka. Na uku kuma sai na ji kin ce alhamdulillah wa shukrallah. Gaskiya abin ya burge ni. Na ukun kuma na ji kin ce alhamdulillah wa shukrallah. Gaskiya abin yana burge ni.
Zainab kenan. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyarwa mutane, idan zaka sha ruwa to yana da kyau ka samu waje ka zauna ka nutsu tukunna kafin nan ka sha ruwa. Haka ya koyar mana, to shi yasa ni kuma na ɗauka nake amfani da shi.
Allahu akbar. Zainab, yau ke za a koyawa yadda ake shan ruwa, sai 'yar gidan malam manya.
Ya Adam kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ranar nan? Ubangiji Allah ya sa lafiya. Assalamu alaikum ya. Oh, to. Alhamdulillah, alhamdulillah. Da gaske kake? Kai, amma na ji daɗi sosai da sosai wallahi. Ok, ba damuwa. To shikenan sai ka dawo. To Allah ya taimaka. Ok, bye bye.
Uwar gida a gidan Yaya Adams, lafiya haka kike ta hamdala?
Wallahi wata makaranta ce za ta yi end of the year. Shine aka ba wa ya Adams contract ɗin awara saboda aikin gada ma ina ɗora ana gani social media. So shine aka ba shi a yi na musu 500K.
Wow.
To shine kira yake min albishir a shirya saboda zuwa gobe ne Allah ya kai mu za a aikin.
Gaskiya na taya ki murna a Awara Republic, amma dai da ni za a yi wannan aikin don wallahi sai na taya ku.
Ha? To ba komai. In yaso sai ki shirya ai da ke, in yaso ke ma ai sai a baki percentage ɗinki ko ai ba wani abu.
Shikenan, yaushe ne za a fara aikin?
Gobe in Allah ya kai mu, amma dai gaskiya tun yau ya kamata mu fara shirye-shirye saboda kin ga da yawa.
Mami, lafiya na ji kina ta dariya?
Kawai dai maganganun ku ne bani dariya. A ce yara 'yan mata kaman ku kishiyoyi kansu a haɗe, ai abin gwanin birgewa.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Hello? Na ce ma da Allah ina fitowa, ina fitowa da Allah, ba na son wannan, zan zo yanzu da Allah, ba ni minti 2 ga Allah. Kai ɗan tsinke.
Eh, ya ne?
Ya aka na ji ku shiru ne tun ɗazu ina ta jira eh?
Yanzu ma jiran su nake yi.
Da Allah kai ka je ku hanzarta ku zo, in ma da matsala ni in ɗauke ka mu tafi mu je gurin su. Kai ka zo da su a yi maganar da za a yi.
Ok, to yanzu ya labari.
Labari za a baku kuɗin ku, ko nawa kuke so za a baku, ni dai in fara ganin mutanen ko kuma su zo na ga za a yi aikin. Ko zan ba da kuɗi ban ga aiki ba ne. Kai ni ma fa fitaccen nan ne da Allah.
Kar fa mu je mu kar fa mu je mu yi aiki fa.
Kai da Allah ku je ku za a baku. Ai ni ba wasa a harkar kuɗi.
Ka tabbatar ko?
Wallahi za a baku kuɗin ku. Kai in ma wasa ne kai tunda ni fa na zo na ce ai mun ko. Ka je ku zo da su ina jiran ku, kuma ba zai yiwu ban ɗauki mota mu je tare.
Ai inda za ka fiya zo mana.
To ku je ku zo ina gida. Ku fa zan zauna jira.
Ok. Ba damuwa.
To.
Sai mun zo.
Ai ko ina gaya maka Alhaji, ɗaya sunan shi Jangudo, ɗaya kuma Madudi.
Eh. Eh. A'a.
Kuma wallahi Fulani ne su. Kuma dama ga su shashashu.
Yanzu kin sa ban da ban dariya? Yanzu wani irin suna ne Janguɗi da Madudi. Kuma abin da ya fi bani dariya a labarin da ya ce da mahaifiyarsa ta ɗora masa tallan Allah. Suka je suka cinye shi tsaf. Suka dawo gida suka ce mata wai sun je kasuwa ba kasuwa ne kuɗin sun zube suka yi mata walawala dai.
Wallahi kuma akan wai ka san me Alhaji?
Eh.
Wallahi ɗaya sunan shi Sani, ɗaya kuma Salisu. Wai sunan irin yaran su ne, wai shine suka sa musu wai Jangudo da Madudi.
Eh.
Na ce maka shashashu ne fa dama.
A'a, ai daga labarin nan naki shashe su ne.
Ai ko ina faɗa maka cikin dare da cikinsu ya matsa musu suka dinga zawo.
Na'am. To. Eh.
Wallahi dai ba shiri suka faɗa gaskiya, ai kuma maman su ta zane su ta musu dukan tsiya.
Ta zane su.
Wallahi.
Ta yi daidai. Ta yi daidai. Allah sarki. A duk inda aka ce ba fulatani wani abin gaskiya.
Hello? Hello? Wane ne? Kai akwai ma ƙaton butulu irin kaɗan gwari? Mutumin nan mun zo ya rufa mana asiri, yana ciyar da mu kamar nashi. Bai bambanta mu da kowa ba, amma kai da yake butulu ne ka nema guri ana shirin yadda za a yi a nema yadda za a yi a rufa asiri, amma ka kama ka gudu. Ina jiran ka ɗan gwari. In dai har kana tsammanin zan ji tsoron ka ne, to wallahi ƙaryanka, ina jin da rabon daka kwana a police station ne. Ka zo ina jiran ka, ina daidai da zamanin ka. Wai ka san menene? Wai ɗan gwari ne fa ya kira ni a waya.
A'a. A'a.
Wai yana ikirarin wai zai zo ya same ka ya gaya maka wani tsohuwar budurwar shi ce. To wannan ma ai rashin hankali ne, ya zo ina jin da rabon za a kulle shi.
A kulle shi a police station na ai wannan makwartanci ne. Ina matan aure?
Wannan gaskiya ne, kina mata aure, ai kwartanci ne wannan. Baby, abin da duk kike so shi za yi. Idan ɗan gwari ya kuskure ya zo gidan nan, wallahi sai na sa an kama shi kamar yadda kika ba da izini.
Ni kawai ka san me zai faru ma?
Sai kin faɗa.
Kawai ka kira police station yanzu a zo tun kafin ma ya ƙara su.
Allah ko?
Eh.
To idan ne miki wannan za ki ji daɗi baby. Haka kike so? Consider it done. An gama. Uwar gida ran gida.
Na godiya. Kana son dai duba waya kuma ka san dai matsalarka. Ba a son ka dinga duba waya da yawa.
Abule, ai abin da yasa nake kallon wannan labarai nake dubawa.
Wanda yake tiban fa, shi bai ishe ka ka kalla ba?
Assalamu alaikum.
Shi kenan tun da haka ce.
Abulle. Abulle, ya ina wuri. Abulle wajen ki na zo. Haba Abulle, sai kin mun wulakanci ina ta miki magana. Au, a gaban alhajin kike kar ka kar ka lalle kin sha jarmiya. Lalle kin cika mara kunya.
Me nufin ka ne? Baka san wace ce ni ba?
Abulle ce, wata tsiya ce?
Ni matan aure ce yanzu. Kuma tsaya ma in tambaye ka me nufin ka? Me ka zo yi kuma me ya kawo ka ma gidan nan?
Wajen ki na zo mu yi magana. Ni ne fa naki Abulle.
To Alhaji ka ji dai.
Kai dan gwari.
Na ya haji.
Magana banza magana wofi. A gaban na zaka faɗi wannan magana baka san cewa Abule mata ta bace? Ko kana hauka ne?
Abulle. Lallai kin cika mayaudariya, kin cika munafuka. Ashe abin da ake faɗa min da gaske ne.
Kai dan gwari.
Ya haji.
A a a a a a. Kyale shi ƙyale shi, bari kira police.
Da ko kwashi kashinka a hannunka yau wallahi. Wallahi Allah. Da ni kake wasa.
Hello, DBO.
A Alhaji ba sai ka kirawo ba. Na yadda.
Za ka kwashi kashin.
Hello, DBO.
A Alhaji ba sai ka
Kwashi kashinka a hannu.
A na tafi ma ni in dai ni ne Alhaji.
A wannan tsohon mai gadi na ne zo zai min hauka a gidana.
Ƙaramin ɗan yanyan.
Da Allah ka turo min yaranka. Eh eh eh, yana gidan. To su zo, ina gidan nima. Thank you very much. Okay.
Ai Alhaji kawai ne ka kira mun su zo su ɗauke shi su tafi da shi. Na san bai yi nisa ba, duk inda yake kawai a zuwa ɗauke shi.
An gama. An gama.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganin ku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Sai ku tuntuɓe mu a shagonmu da yake jihar Kano.
Ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan Magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan Magaja a gaishe.